مريب. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 20 daidai ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 30 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2024. Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa ya sake haɗa mu a wannan guri mai albarka, a wannan muhalli mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi. A wannan mimbari mai albarka na babban malami Wato mai ƙoƙarin faɗakarwa akan tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara tabbatar da shi akan wannan turba, akan wannan hanya ta kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga sunna har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Mu ma Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi da sunna da kuma kira kan tauhidi da sunna har zuwa ƙarshen rayuwarmu, tare da dukkan sauran ‘yan uwa masu kira zuwa ga tauhidi da sunna a ko'ina suke a duniya, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Muna musu irin wannan addu'a, Allah ya ƙara tabbatar da digadigansu akan kira kan gaskiya, kira kan tauhidi, kira kan sunna da kuma tsira kan tauhidi da sunna har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Allah kuma ya ba mu ƙarshe mai kyau. A kullum kafin mu fara tafsiri mukan gabatar da roƙon bara ga 'yan uwa da suke gabanmu sa'ilin da muke tafsiri, da kuma waɗanda suke wajen masallaci, da ma waɗanda suke bibiyar mu a social media a ko'ina suke a duniya. 'Yan uwan musulmi, muna roƙon su sa mu cikin addu'a, cikin kyawawan addu'o'insu a cikin wato mafiya lokuta da suke gabatar da addu'a, su sa mu a addu'a, su sa malaminmu a addu'a. Allah madaukakin sarki ya ba shi ikon cin jarabawa da ya jarabce shi da wato da ita. Allah kuma ya taimake shi, ya ƙarfafe shi, ya ba shi kariya da kariyarsa, ya taimake shi da taimakonsa, ya kuma agaje shi da agajinsa, ya kare shi daga dukkan sharri da masu sharri. Sannan na biyu, muna marhabi da malale ga waɗanda suka samu damar shigowa a itikafi. Muna musu barka da zuwa, kuma muna musu fatan alkhairi. Allah ya sa su shigo wannan itikafi a sa'a. Allah kuma ya ba su ikon yin wannan itikafi cikin da'a wa Allah da biyayya wa Allah. Allah ya raba su da shagala da shiga wata harka ta daban wadda bata shafi itikafi ba. Sannan kuma su sa mu a addu'a, musamman malaminmu da ma sauran ‘yan uwanmu da suke cikin irin hali na jarrabawa, waɗanda muka ambaci sunakansu da ma waɗanda ba mu ambaci sunakansu ba. Don mu sa su a addu'a, Allah ya kawo musu mafita daga yanayin da suka tsinci kansu a ciki. Mu kuma Allah ya kare mu, Allah ya ba mu kariyarsa. Allah ya isar mana da sharrin masu sharri da makirci masu makirci da kaidi masu kaidi a ko'ina suke a duniya. Ko waɗanda muka sani ko waɗanda ba mu sani ba, aljanu da mutane, da ma dukkan wani abu mai cutarwa, Allah ya san mana sharrinsa. A yau dai idan rana ta faɗi, dare ya shigo, za mu shiga dararuwa 10 na ƙarshen watan Ramadan. Wanda waɗannan dararuwa 10 su ne mafiya alkhairi da falala akan sauran dararuwa da suka shuɗe a baya. Waɗannan goman ƙarshe ɗin wato lokuta ne na musamman waɗanda ya kamata mu zage dantse, mu ja ɗamara, mu yi tsayuwar daka wajen ƙarin bauta wa Allah fiye da yadda muke yi a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam karan kansa, idan waɗannan kwanaki 10 ƙarshe suka shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ja ɗamara, yakan zage dantse, ya kuma ƙara bauta wa Allah, ya ƙara ayyukan alkhairi. Hasali ma yakan ma farkar da iyalansa domin su yi ƙiyamun layl, kuma yakan ƙarfafi gwiwarsu akan ƙara yin aikin da'a wa Allah. Saboda haka kuma a waɗannan dararuwa mu zage dantse, kar mu yi wasa. A waɗannan dararuwa ne ake samu a wani dare ko wata dare zan ce, dare mace ce ko? A wurin Bahaushe namiji ne, amma a wurin Balarabe Sau da yawa yakan ambatan sa ne a matsayin mai mace, al-laila. To a taƙaice wannan dare dai na Ramadan na Qadr akwai alkhairi da yawa a cikin, wato Lailatul Qadr ke. Na'am.
إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Wata sura Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين.
Allahu akbar. To ko da ke ba mu introduce din alarama ba. A wannan alarama ne da zo mana ziyara, shi ma mazaunin nan ne jihar Bauchi, a unguwar Kandahar. Ya zo mana ziyara ta musamman, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Sai shi ma babban alaramman mu, alarama Mustapha, ya yi masa alfarmar cewa ai ya cancanci a karrama shi da kimanta shi sakamakon ya ziyarce mu, ɗan uwanmu ne mai daraja, mai martaba, mai kima, wanda ya zo mai ziyara ta ɗan uwa da taka na musulunci. Saboda haka Arma Mustapha ya ce to ya kamata shi ma ya ja mana baki, kuma haka ɗin ya yi daidai. Allah ya saka da alkhairi. Arma, Allah ya biya ka da aljanna. Ka gani sunan kamala kuma ta kuma Arma Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Muna muhalli da wannan ziyara, kuma Allah ya sanya ta a mizanin kyawawan ayyuka. Shi ma Malam Mustapha muna godiya da karramawa da ya yi na babban bakonmu da ya ziyarce mu, cewa shi ma ku ji wani abu tilawa Alƙur'ani daga bakinsa. To dukansu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mun saukar da shi alqur'ani ɗin nan a cikin daren nan da ake cewa Lailatul Qadr. Wato cewa Lailatul Qadr ɗin nan, wasu kan ce an ce masa Lailatul Qadr ne saboda a cikin wannan daren ne ake Goje duk abin da ke faruwa da shekara. Wani zai yi arziki, wani zai talauci, wani cuta ta kama shi, wani zai samu kaza da kaza, kaza zai samu wani, kaza zai faru da wani. Wasu kuma suka ce a abin da ake nufi dare ne dai mai kima, mai wani irin matsayi na musamman wanda Ubangiji ta'ala ya bashi. To duka dai ya haɗa, dare ne mai albarka, dare ne mai daraja, dare ne wanda yake cike da falala, wanda yake cike da albarku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka cikinsa. Wannan dare Allah ya ce ya fi alkhairi fiye da wasu watanni 1000. Ba mu daidai yake da wata 1000 ba, ya fi wata 1000. Allah ya ce wata dubu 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 ɗin nan da malamai suka lissafa wata 1000 ya kai wajen shekara 83 har da watanni 3 har da wasu satuka a kai. Wa'anda ma suka zurfafa gurin lissafi suka ce shekara 4, a shekara 83 da wata 3 da sati 3 da kwana 3 da awa 3 da kwana 3 da awa 3 har da seconds, ko kuma da mintoci 3 da seconds 3, wanda suka kai ƙarshe wajen lissafawa ke. To a taƙaice shekara 80. To kaga ba cewa aka yi Lailatul Qadr na daidai da wata 1000 ba, cewa aka yi ya fi alkhairi fiye da wasu watanni guda 1000. Ashe ba daidai ke da wata 1000 ba. Wai ibada a cikin wannan dare din Ya fi ibadan shekara 83 da wata 3 da sati 3 da kwana 3 da awa 3 da minti 3 da wasu ɗan seconds a sama a lissafin wasu suka kai makwa wani lissafi. In ka sami ibadan wannan dare kawai, ibadar ka ta fi na wanda ya waɗannan shekaru da waɗannan watanni da waɗannan satuka da waɗannan kwanaki da waɗannan awowi da waɗannan mintoci da kuma seconds ɗin, ka fi shi. Gaskiya Allah ya mana falala mai yawa. Wannan dare, daren da albarka yake da alkhairi yake. Har Allah ya ce ma ita ki wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Saboda haka ma Allah ya jawo hankali. Me ya sanar da kai abin da ake cewa Lailatul Qadr? Ka san Lailatul Qadr? To idan baka sani ba, bari a gaya maka. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Sai Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sauka cikin wannan daren. Sai aka ce da waye? War ruh, har ma da mala'ika Jibril, wanda shine zikrul khas ba'da al'am, wato ambaci wani keɓantacce bayan an ambata gaba ɗaya. Kaga ai shi ma mala'ika ne, amma da aka ce tanazzalul mala'ikatu, sai a ce shi kenan, ai hada shi ma ya shigo ciki. Amma saboda a gwada cewa shi wani special mala'ika ne, sai Allah ce wa ruh, sai aka sake ware sunansa kuma daban, aka ce wa ruh. Kamar kada ce, kamar kai ne ka ce ina marhabi da su wane, ina marhabi da baƙinmu da suka zo musamman wane, sai ka ambaci sunan wani. Ina nufin wannan special mutum ne a cikin mutane. To Allah ya ce mala'ika Jibril ma na sauka cikin wannan daren. To a taƙaice dai wannan dare ne mai albarka, sau ɗaya ake samun sa a shekara. Sau ɗaya ake samun sa a shekara, a kuma kwana 10 ƙarshen Ramadana ake samu wannan dare na wato Lailatul Qadr, wanda ya fi alkhairi sama da watanni 1000. Ta iya yiwuwa in ka samu ibada cikin wannan daren, an baka ladan shekara 200, wato ka yi ibada shekara 200 ko shekara 300 ko ma sama da haka. Tunda Allah ce ya fi alkhairi sama da wasu watanni 1000, ai ba a faɗi yaya ne adadin fin ba, shin ya fi shi da kaza ne ko da kaza, Allah ne kawai wanda kuka sani. Saboda haka mu zage dantse, banda lalaci, banda son jiki, banda abun nan, mu tashi kai kan da neman wannan dare. Amma dai ana samu ne a wutiri, a wutirin 10 ƙarshe, 21, 23, 25, 27, 29. Duk da wasu malaman sun tafi akan cewa daren 27 ne, amma malamai suka ce 27 ɗin ba a yi kuma a kowace shekara ba ne. A wata shekara ana samun 27, a wata shekara ana samun 21, a wata shekara ana iya samun 23, a wata shekara ana iya samun 25, a wata shekara ana iya samun 27, a wata shekara ana iya samun 29. Saboda haka, la'alla an samu a wata shekara 27, ƙila a wata shekara a samu 21, ƙila 23, ƙila 25, ƙila da bakwai, ƙila da tara. To me kawai zai sa ba za ka yi ibadan waɗannan kwanaki 10 gaba ɗaya ba? Abin da za ka yi kawai kenan, ka yi ibadan waɗannan dararuwa guda 10, insha Allah za ka samu da suka yi cikin su. In ka yi ibadan dare 10 nan, shi kenan. Sirrin ma ɓoye daren wani dare ne saboda ka ci gaba da ibada ba. Da inda an tabbatar cewa daren 21 ne, to wani in ya tsaya daren 21 nan har kwana 10 da su kare ba zai sake tsayawa ba, ba zai sake wani ƙiyamun laili ba. Inda ma an ce 27 ɗin ne, wani ba zai yi ba a duk sauran kwanaki sai 27. To hikima ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dan a ci gaba da bauta masa, a raya waɗannan dararuwa guda 10 da ibada. Saboda haka ɗan uwa mu raya su da ibada, kuma ci gaba da zikirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, musamman mu yawaita wannan addu'a: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na gaba, masu itikafi, ina jan hankali don Allah a kula da wannan ibada da aka shigo yi, a kula da ita yadda ya kamata. Kar a shigo da wasu abubuwa kuma da za su haifar da illa da matsala wa itikafi ɗin. A bi dokokinsa, kar ka zo itikafi Ka kama gulman wani a masallaci, ko ka kama maganar wani a masallaci, ko ya zama da kai zaman ka a masallaci ka shigo da katuwar waya sai da danne, kai ne Facebook, kai ne WhatsApp, kai ne Twitter, kai ne chatting da sauransu. To wannan kaga ka bata lokacin ka banza. Dama itikafi shi ne ka zauna a masallaci ka ci gaba da ibada wa Allah. Saboda haka ibada ne ya kawo mu tsaya wannan ibada, kar mu cuci da rayuwar mu. Da fatan Allah ta'ala ya karɓa mana wannan ibada, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa mu gama ta lafiya cikin nasara, ya sa kuma su maka karbiya. Allah kuma ya azurta mu da samun wannan dare na Lailatul Qadr. Allah kuma ya sa mu cikin waɗanda za a ‘yanta su a cikin wannan wata daga wuta zuwa aljanna. Insha Allah za mu ci gaba da karatun mu daga inda muka tsaya. Karatun baya a tafsirin mu na Alƙur'ani mai girma, muna nan ne a cikin Suratul Furqan. Idan ban manta ba, mun tsaya ne akan aya ta 2. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 3 a Suratul Furqan. Muna fata Allah ya ba mu nasara. A rama, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Na'am.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Allahu akbar. Allah ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darran wa la naf'an wa la yamlikuna mautan wa la hayatan wa la nushura. Akwai tauhidi a cikin wannan sura. Za mu sha tauhidi, gangariyar tauhidi a cikin wannan sura. Ayar baya ma idan ba ku manta ba, aya ce da ta yi magana akan tauhidi. Mun yi bayani akai dalla dalla, har ma kuma sako ya isa. Sako ya isa. Dan saƙon da muka isar, na yi wani sauraro na ji ana mai da raddi a kayansa. Ya ce to sako ya isa. Kuma insha Allah fara isa ya zai ta isa ne da izinin Allah. Saboda duk mutumin da yake yin abu, kullum baya sa a ambaci abu, kuma baya sa a kushe abu, matuƙar ya zama mutuka raba da wani abu. Ko da abu ba shi da hujja, ba shi da madogara, ba shi da madafa, haka zai ci gaba da kawo kariya a kare. Amma zan yi bayani sai mun shiga cikin karatu. Allah ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan. Allah mai girma da ɗaukaka a wannan aya mai daraja ya ambaci cewa lalle ababen bauta waɗanda mushrikai suke bautawa koma bayansa, Allah ya ce sun sifanta da sifofi guda shida. Abubuwan bauta waɗanda mushrikai suke bauta musu sun sifanta da sifofi guda shida, ko sun sifanta da abubuwa guda shida. Kowane abu ɗaya daga cikin abubuwa guda shidan nan da suka sifanta da su yankakkiyar hujja ne akan cewa lalle bauta wa waɗannan ababen bautar tare da Allah ba wata fuska, ba wani dalili, ba wata hanyar da za a bi a bauta musu tare da Allah. Aikin bautar da ake yi zalunci ne wanda ya kai ƙarshe, zalunci ne wanda ya kai ƙarshe, kuma jahilci ne babba, kuma shirka ne wanda ke dawamar da mai yinsa cikin wutan jahannama. Allah ya kawo wannan aya ta kawo waɗannan sifofi ko kuma abubuwa guda shida bayan Allah madaukakin sarki ya yabi kansa da abubuwa guda biyar a ayar da muka karanta a baya wacce ke gabanin wannan aya, wanda su ne hujjoji yankakku ala akan cewa duk wanda ya sifanta da waɗannan abubuwa guda Shidan nan to bai cancanci ma a bauta masa. Waɗancan abubuwa guda biyar kuma wanda Allah ya kawo, Allah ya kawo su ne akan cewa duk wanda ya sifanta da su, to lalle ko shakka babu sun isa su zama hujjoji yankakku akan cewa wanda ya sifanta da waɗannan sifofin shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Mu a masu sifofin a baya. Waɗannan al'amura guda shida kuma waɗanda Allah ya sifanta ababen bauta da su, waɗanda ake bautawa koma bayan Allah, sifofi shidan ga su kamar haka. Na farko, waɗannan ababen da ake bautawa koma bayan Allah ba su halicci komai ba, kuma ba za su iya halittar komai ba, ba su da iko akan halittar komai, ba su halicci komai ba.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Allahu akbar. Allah ya kawo aya ne ke ƙara tabbatar da cewa wayannan ababen da ake bautawa koma bayan Allah ɗin ba su halicci komai ba, kuma ba su iya halittar komai ba. Ko da sun yi ƙaro ƙaro, ko da sun taimaki juna, kowa ya kawo fasaha, kowa ya kawo iya gudumawarsa, Allah ya ce ba za su iya halitta komai ba. Ƙuda ma ba za su iya halitta ba, in ji Allah. Allah ce idan ƙuda ya saƙuri wani abu a cikin abin da suke ci ma ko abin da suke sha, saboda rauninsu da rashin iya amfani da kansu da rashin iya taimakon kansu, ba za su iya ma kamo kudan su ƙwace abin da kudan ya sakura ba. Har ma a ƙarshe Allah ya ce to ai da wanda ake nema da wanda ke neman gaba ɗaya su masu rauni ke, kudan mai rauni, shi ma wanda kudan ya sakuri abincinsa mai rauni. To waƙa zalika duk wanda ya bauta wani Allah ya yi aikin banza, shi ba zai iya taimaka kansa ta komai ba, ba zai kuma iya taimakawa wanda ya shiga cikin halin damuwa da ya nemi taimako a wurinsa ba zai iya ba. Dai ya nemi taimako a wurinsa da wanda ba mai iya taimakawa sai Allah. To na biyu, Allah ya ce wannan ababen dukansu ababen halitta ne, ababen halitta ne, Allah shi ne ya halicce su dukansu. Na uku, Allah ya gwada cewa ba sa mallakan komai wa kawunansu, ba sa iya mallaka wa kansu cuta, ba sa iya mallaka wa kansu amfani. Sa'annan na huɗu da na huɗu da na biyar da na shida, ba sa mallaka, wato ba sa mallakar mutuwa, ba sa mallakar rayuwa, ba sa kuma mallakar tayarwa bayan mutuwa.
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah saka da alkhairi a Allah madaukakin sarki ke cewa waɗanda ake kira kuma bayan Allah ɗin nan matattu ne, ghairu ahya, ba rayayyu ba ne. Ba su mallakar mutuwa, ba su mallakar rayuwa. Kai su ma karan kansu ma ba su sarar da za su mutu ba, kuma ba su sarar da za a tayar da su ba. To don me ake bauta musu, ake ba su lokaci a kansu, ake kiran su koma bayan Allah, ake zuwa faɗuwa a kira su, ake shiga damuwa a kira su, ake shiga matsala a kira su, ake neman taimako wanda Allah ne ake neman taimako a gurinsa, amma a samu wai waɗannan ababe su ake neman taimako a gurinsu, taimakon da Allah ne ke iya. Amma ka san kullum su ‘yan bidiya ba su da basira, ba su da ganewa. An riga tun a karan fari an shayar da su guba, kuma gubar ta riga ta yi tasiri, ta samu gindin zama, ta samu babban fegi a zukatansu. Da haka ba yadda za a yi sauƙi ita in ba Allah ya taimaka mata su da ita mutu karawa. An riga an shayar da su bidiya, An shayar da su shirka, an tashe su akan bid'a, an tashe su akan shirka, an tashe su akan ana iya roƙon wani Allah. Duk yadda za ka yi da su rikici za a ce wani Allah ɗin da sai sun bauta masa. Don kar ka ɗauka wai bauta sai kawo mutum sallah shi ne kawo masa bauta. Kar ka ɗauka wai sai kawo mutum sujjada shi ne kawo masa bauta. A'a, idan ka kira mutum ka roƙe shi ka masa bauta. Idan ka zo faɗuwa ka kira shi ka masa bauta. Ɗan damuwa ta same ka ka kira shi ka masa bauta. Ɗan kai yanka saboda shi ka masa bauta. Duka wannan bauta ce. Saboda haka wa'annan waɗanda suka riƙa koma bayan Allah, Allah ce wattakhadhu min dunihi alihatan, kuma suka bauta wa wasu ababen bauta koma bayan Allah. Don ma'anar wattakhadhu inda shine wa abadu, wa abadu, suka bauta wa koma bayan Allah. Don ita haka yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai inda yake zuwa da ma'anar shiga, kama hanya. Akwai inda yake zuwa da ma'anar saka gida kamar na gizo-gizo. Akwai inda yake zuwa da ma'anar gini. Akwai inda yake zuwa da ma'anar matsan abu. Akwai inda yake zuwa da ma'anar bauta. Yana zuwa da ma'anoni da yawa. Yana zuwa da ma'anoni da yawa. Bari mu dan ba da wasu ma'anonin kaɗan daga ciki. Daga ciki akwai kama hanya, shiga hanya. Shine kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul Kahf, wata fattakhadha sabilahu.
فاتخذ سبيله في البحر سربا، في البحر عجبا.
Saraba.
فاتخذ سبيله في البحر سربا.
A ɗaya ayan kuma wattakhadha sabilahu fil bahri.
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
To ka gani ca aka ce fattakhadha sabilahu fil bahri, ai fasalaka sabilahu fil bahri. Ma'ana ittakhadha kenan a nan sai ya kama hanyarsa cikin teku yana tafiya ko can ma wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, duk wanda ma salaka dariqahu. Ma'anar ittakhadha can yana nufin salaka, wato ya kama ko ya shiga, ya kama hanya ko ya shiga hanya. Sa'annan ittakhadha a wani wuri yakan zo da ma'anan gini. Allah ya ce wallazina ittakhadhu masjidan.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله.
Na'am, yayi aron. Allah ya ce wallazina ittakhadhu masjidan dirara, ay wallazina banaw masjidan dirara. Alai ittakhadhu masjidan dirara, dirara nan ina nufin banaw masjidan dirara. Kaga ittakhadha a nan ya nuna me? Ya zo da ma'anan a ya zo da ma'anan me? Ya zo da ma'anan me kace malam? Yawa, gina, gini. Ya zo da ma'anan gini. A wani wurin kuma ittakhadha ya zo da ma'anan me? Ya zo da ma'anan zaɓe. Wattakhadha Allahu Ibrahima.
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Kaga wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, ay ikhtara Allahu Ibrahima khalila. Kaga can ittakhadha na farko bi ma'ana salaka, ittakhadha na biyu muka kawo bi ma'ana bana, ittakhadha da muka kawo na uku bi ma'ana ikhtara. Sa'annan kuma akwai ittakhadha da yake zuwa da ma'anan saka gida kamar irin na gizo-gizo da makamantarsa. Allah ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya kamathal ankabuti ittakhadhat baita, kaga masalul ankabuti nasajat baita. An gani? Kaga ittakhadhat ana nufin nasajat. Sa'annan kuma ittakhadha wata ma'ana a cikin Alqur'ani yana zuwa da ma'anan masan abu, matso abu, kamar yadda ake matsan giya, yadda ake matsan kunun zaki, yadda ake matsan abubuwa, Kamar yadda Allah yake faɗa, Allah ya ce, yake magana game da inabi: wa min thamaratin nakhil wal a'nabi kasru aya.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا.
Ya yi arama. Allah ce min thamaratin nakhil ha wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Kaga an tattakhiduna ya yana nufin matsa. An gani, yana nufin matsa. Yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, amma a nan ya zo da ma'anin bauta ne. Wattakhadhu min dunillahi alihatan, ay wa abadu min dunillahi alihatan, suka bautawa wasu ababen bauta, wasu allolin ƙarya kuma bayan Allah. Kamar ayar da Adam ya karanta, masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya'a. Kaga wannan masalul ladina abadu min dunillahi awliya'a kamathal ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyuti labaytul ankabuti law kanu ya'lamun. To nan ma ittakhadha annabi ma'ana abada. Allah ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan, suka riki wasu ababen bauta, suka bautawa wasu ababen bauta na ƙarya waɗanda ba Allah ba. Allah ce la ya khaluqu da shay'an, ba sa halittar komai, babu abin da suka halitta ko babu abin da su iya halitta. To duk za a bauta musu? Kai, Allah ya ce wa hum yukhlaqun, kai su ma halittar su ake, halitta su ake. Duk wani shehin da kake kira an halicce shi, duk wani wali da kake kira an halicce shi, duk wani kutubin da kake kira an halicce shi, duk wani gausin da kake kira an halicce shi, duk wani shehin da kake kira an halicce shi, duk wani wanda ka sani da aka faɗa masa sunan mai karama, karama da aka tuno a aljihun wani aka maka masa, an halicce shi. Allah ne mahaliccinsa, amma shi ya yi halitta? Ya yi halitta? To in ba ya halitta ba, to za a bauta masa? Idan har ya yi halitta kuma a gwada mana halittarsa. Allah karan kansa ya yi tambaya a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce waɗanda kuke bautawa kuma bayan Allah ne, ku gwada mu, ku gwada mu abin da suka halitta. Allah ya ce dukkan komai da komai da ka gani halittar Allah ne. To kuma su waɗannan da ake bauta din, me ya halittar su? Allah ya ce ku gwada mu, ku gwada mun halittar tasu tana ina? Babu ita, babu abin da suka halitta ko ba za su iya halitta ba. To don me za a bauta musu? Har me za a zo a ta rikici da ku, a ta musayya da ku akan bauta wa wasu can bayi na Allah da Allah ya halitta, kuna kada ce cewa a bauta musu? Saboda ku an riga an shayar da ku guban bid'a, an shayar da ku guban shirka, an shayar da ku guba ta kiran wani wanda ba Allah ba, kuma da kusan ƙarya kuke yi. Bai halicci komai ba, shi ma aka halitta, kuma matattu ne ma, masu mutuwa ne. Yanzu duk waɗannan waɗanda ake kira ɗin, waye a rayu? Waye a rayu? Ibrahim yana rayu? Ahmad Tijjani yana rayu? Sai da Abdulkadir yana rayu? Imbadi yana rayu? Haluti yana rayu? Nakashabandi da sauran Ismaili, baba ya suna Ismailiya ba, baba kai ba, ai suna da yawa, suna da kaca-kaca, kowane ɗan bidiya da irin nasa launin hauka, don ba sa raye, sun mutu. Amma duk a haka kai ba ka da hankali har yanzu, ba ka da hankali har yanzu. Ai kamar tarihin wani tsohon balarabe da ake ce masa Amr bin Jamuh, da ya riƙe wani abun bauta na dan wani abun bauta, sai ya bauta masa. To akwai ɗansa Mu'az bin Amr. In kana karanta hadisi zaka ji Mu'az bin Amr, akwai Mu'az bin Jabal. To wannan ɗan abun bautar nasa da yake bautawa, wani bawan Allah ne wanda ke gurgu, shine mahaifin Mu'az, wato Mu'az ɗan Amr bin Jamuh. Shi wannan Amr ɗin ya yi ɗan wani abun bautarsa, ɗan wannan abun bautar da yake bautawa ɗin. To Allah ya azurta ɗansa Amr da musulunta, da karɓar musulunci, da tafiya kan turbar musulunci. Sai suna tunanin ya za su kwato babansu daga shirka, daga kafirci, ya za su hana shi bautan wannan gunki ɗin. Sai suka ce to abin da za su yi shine za su bari sai cikin dare su je su sace shi.
Za su je su sace gunki da ake ce masa shi ne Allah. Za a sace wanda wani ya riƙa a matsayin ubangijinsa. Cikin dare kawai sai aka je da Mu'azu ɗan Amr da Mu'azu ɗan Jabal suka sace wannan ɗan gunki. Amr ibn Jamuh ya waye gari, ya zo yana sauri zai je bautar ɗan gunkinsa, ya samu an sace. Ya kama hanya ransa a ɓace, yana zagi, yana musu, yana ci kai. Wa ya sace mu abin bauta na? Wa ya sace mu Allah na? Kai, wannan mutane ba su da imani. Yana ta yawo yana cikin wai ina wajen Allah, wa ya gane masa Allah da aka sace masa? Can sai suka je, ya gama da shi da wani mara hankali ne haka, ana masa dariya. Sai wanda ya dariya ya ƙarshe ce, abin da suka maka kenan, kai, an mai da shi gara, an mai da shi shafi a lokacin. Sai wani ce, kai, abin da suka maka kenan, kai, amma ba su kyauta ba. Kowa ya juya sai ya dariya ce, akwai mahaukaci a gurin wannan. Ya za a sace abin bautarsa har a yanzu ya cewa abin bauta ne. To abin da kake tunani ya taimake ka kuma an sace shi. Amma duk da haka ne sake da ya gano shi, an jefa shi a wata rijiya, ya ɗauko shi yana shashafa shi, yana share shi, yana kaɗewa da su ce, wallahi law a'lamu man fa'ala bika hadha la ukhziyanna. Wallahi da har zan iya gane wanda zai maka wannan irin aiki, abin bauta na, kai haƙuri, da zan gane wanda ya maka wannan ta'addanci, wallahi da hina kunya shi, da hina tozarta shi. Kaji shi ne kuma ya tozarta abin bautarsa, mai kare shi. Yasa duk wanda yake bauta wani Allah akwai tabuwa tare da shi. Duk wanda yake zuwa faɗuwa ya kira wani Allah akwai tabuwa tare da shi. Duk wanda masifa take samun shi kira wani Allah akwai tabuwa tare da shi. Ba mu kira sunan wani ba, amma duk mai ya shiga ciki. Ko ba mu ta mu ba? Ba mu kira sunan wani ba, amma duk mai yi ko a nan garin Bauchi ne ya shiga ciki. Ko a wajen Bauchi ne ya shiga ciki. Ko a cikin ƙasar Najeriya ne ya shiga ciki. Ko a dai ƙasar mu ta Afirka ya shiga ciki. Ko da a wata ƙasa ce yake, inda yana wannan abu ya shiga ciki. Wani wanda ya ba da kira wani Allah mahaukaci ne. Allah ake kira. Allah ake kira. Amma ana ji wannan surutu da ta kawo references ya tara jahilai da su masu kabbara. Allahu akbar. Ya ba da reference a Bukhari, ya ba da reference a Musnad da Imam Ahmad, ya ta kakkawa ne ka kai su dariya kawai. Ce amma ka gani, Allah sarki, Allah sarki, wanda ya nisa baya jin kira. Wai yana ta kawo hujjoji ne, wai ne shi ta kawo hujjoji akan cewa ai a guri kaza manzon Allah ma ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Manzon Allah ya ce kaza kaza, wani ya ce a inni manzon Allah na ce to dan Allah wa'annan references da kake kawo, kai dai ka samu jahilai kawai kana kuka suna maka ba. Kuma ba da wannan dama. Wala tuntuni an riga an mana wankin zuciya da wankin ƙwaƙwalwa a kai. Malam, mun taɓa cewa kaloli ne muke ko wani wanci a wanda ke iko. Yanzu wannan aran ba taimaka mun yake ba. Na nemi taimakon sa ina karanta mu Alƙur'ani. Ko ba haka ba ne? Sa'annan wa'annan bayan Allah da suka zauna suke ɗaukar karatu wannan ba taimaka mana suke yi ba. Wa'anda suke haɗa mana wa'annan abubuwan ba taimaka mana suke yi ba. Wa'anda suke daga teburin da mun gama karatu ba taimaka mana suke yi ba. Wa'anda suke sharan masallaci ko kuma duk suke aikin Allah ne, wannan aikin Allah ne suke yi, wannan ma duk aikin Allah ne. Amma akwai abubuwa da yawa da aka iya maka taimako. Yanzu ta da Allah wani taimaka mun da motar ka zan je anguwa, na yi laifi? Taimaka mun da aron 10,000, na yi laifi? Taimaka mun da gidanka in zauna nan da wata 2, na yi laifi? Taimaka mun dan Allah ka tura mun mota ta a gaza mun mota ta ta kafe alaka, na yi laifi? Wani taimako muke musu dan uwa? Neman taimakon da ya shafi Allah ne kawai yake, amma wanda ɗan adam yake wannan kan mu 100% miliyon bisa miliyon mun yadda, amma ko references miliyon za ka kawo, wallahi baka isa ka tura abin da muke faɗa ba. Mu references ɗin da ka kawo mun san su, ba mu san su ba ne, kuma mun yadda akwai neman taimako wanda ya halatta za mu iya yi. Ko a Doktor Idris Abdul Aziz da ya ce iyaka na abu wa iyaka nasta'in, aka ta masa haushi, ba ya ce baya neman taimakon wani cikin abin da Allah ba shi ko ya taɓa faɗa.
Cewa ya baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah bai ba shi ikon taimaka masa da shi ba. Ko ba haka ba ne? Amma abin da Allah ba shi ikon taimako ba, ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana da daraja, yana da girma, yana da kima, yana da martaba. Amma abin mamaki sai ka samu wasu ɗan bidi'a ne, wasu za su ce wani kana kin manzon Allah. Wannan wata kalma ce wata Laraba suke cewa wai ramatini bida'i hawan sallat, wai ta harbe da cutar ta kula da ta. Alhali shi ne yake da matsala, shi ke tafiya kan jahilci, shi ke tafiya kan bidi'a, shi ne ke tafiya kan son zuciya. Sai ya lallabo saboda ya rena wa mutanensa hankali, ya mai da su wawaye, sai ya dinga gaya musu abin da ba haka yake musu, kuma suna masa kaza. So mu duk abin da muke faɗa, muna faɗa ne ba don neman yardan wani ba, ba don neman yabawan wani ba, ba don neman karramawan wani ba, ba don wani ya ba mu kuɗin magi ba, ba don wani ya ba mu kuɗin cefene ba, ba don wani ya ba mu gidan zama ba, ba don wani ya ba mu motar hawa ba, ba don wani ya ba mu kuɗi na kayan sallah ba, ba don wani ya ba mu wani abu da za mu wani abu na duniya ba. Muna faɗa ne ibtiga a marbatillah. Saboda haka sai ku je ku tayi akan tauhidi kan muna nan daram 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 insha Allah. Ba ku ba da baya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wallahi kai muke. Amma mu kore neman taimakon wani wanda Allah ya bashi ko taimaka maka ba. Duk wa'annan references da malamin ne ya dinga kawowa, kuma mu taɓa ja da su ba. Mu taɓa ja malamin. Mu karanta ayat Alqur'ani, Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Kaga akwai taimakekeniya tsakanin mu da ko ba haka ba ne? Yanzu idan wani kato aka samu tsautsayi ya rusa ka a wani lungu, yana tana ina tana kaɗan ka, sai wani mai ƙarfi irin sai zo ce da Allah wani ka abu irin ka ƙwace ka hannun wani, ka yi laifi? Saboda Allah ya ba shi ikon ya kwato ka, babu laifi a cikinsa. Amma abin da ke da laifi shine ka nemi taimakon mutum akan abin da zai iya ba.
Kamar mataccen nan.
Eh?
Kace kamar mataccen nan da yake kwance.
Kamar mataccen nan.
Yawa da katon ya ritsa.
Mataccen nan.
Yawa.
Mataccen can.
Sai ya kira sunan shi sai
Wancan. Kun gane shi ko gane shi ko? Wancan mataccen nan. Wancan matattun nan. Wancan wanda suke kabarin nan. Ba mu ce su waye ba. Na'am. Yawwa malam.
دعاءكم وما سمعوا ما استجابوا لكم.
Kwarai da gaske. Ranar kiyama fa.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allahu akbar. Allah ce wanda yake kira ɗin nan ba za su iya amsa muku. In kun kira su ba za su ji ba. Yanzu ka je kabarin shi, shi din ka je kabarin shi. Shi din fa nace. Ka je kabarin shi. Ko su din ka je kabarin su. Je ka roƙe su da ko za su amsa maka. Allah ma san wani hali suke ciki. Allah ma ya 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 san wani hali suke ciki. In sun yaudari mutanensu, in sun ɗora mutanensu akan shirka, suka mutu suka bar su akai, Allah ya san wani hali suke ciki. Amma in ba ƙarshen wauta da hauka ba, mamaci ba aka ce ka nema masa gafara, amma ko kai ka kira masa. Idan aka je musu a makabarta ga annabi ke cewa istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al. Annabi ka ce ku nema da ku gafa, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da shi wurin tambayar da za a masa. Kuma a kowane lokaci wata ce shi ke buƙatar addu'a, amma an samu lalacewa, wai rayayye da yake zuwa neman biyan buƙata a gurin mace ce don saba ragin jahilci da iskanci da rashin hankali. Ya magana cewa ai zagi, to bai zagi a ce fi sabilillah, tsakani da Allah tambaye ku, wayannan wanda suke bautawa kuma bayan Allah ne suka halitta? Mun yi tambayar da mun sake maimaita ta, mun yi tambayar da mun sake maimaita ta, mun yi tambayar da mun sake maimaita ta, ku gwada mana me suka halitta. To in ba su halitta ba, dan me za a bauta musu? Ba su yi halittan ba, kuma ba za su yi halittan ba, to dan me ake bauta musu? Ka zo ba ka kira su, bala'i shafe ka kira su, damuwa ta same ka kira su, Ka faɗa halin ni'yasu ka kira su, a cikin farin ciki ba ka kira su. Kai wani irin dolo ne kai me yin irin wannan aikin? Wani irin dolo ne? Ban kira sunan ka ba, amma kai me irin wannan, kai wani irin dolo ne? Ko a ina kake? Ka kira Allah, ka bauta wa Allah.
إذا أصابتهم مصيبة.
Idan musiba ta same ka, koma zuwa ga Allah.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah sanya mu cikin su. Kaji abin da bayan Allah suke yi, ahlus sunna kenan, ba ahlul bid'a ba. Ahlul bid'a su nasu suke kira, mu kuma wanda muke kira? Yawwa, mamallakin komai da komai wanda yake cancanci a kira shi ake kira. Idan kana za ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ɗan musiba ya same ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma
الذين قال لهم الناس إن الناس قد فاخشوهم فزادهم إيمانا فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allah rabu ba kawai ke ce ba. Ɗan uwansa baya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
حسبنا الله ونعم
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
حسبنا الله ونعم
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
حسبنا الله ونعم
Min sharri kulli dhi sharrin.
من شر كل ذي شر.
Wa min kaydi kulli dhi kaydin.
ومن كيد كل ذي كيد.
Wa min makri kulli dhi makrin.
ومن مكر كل ذي مكر.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
حسبنا الله ونعم
La ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو.
ولا نعبد إلا إياه.
ولا نعبد إلا إياه.
وبه نستعين.
وبه نستعين.
To, mu abin da muke kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ta san mana kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala Allah ya san mana sharrin ka. To saboda haka, don Allah ɗan bid'a, ku daina yaudarar mabiyan, kuna daina musu hankali. Wallahi da haka Fir'auna ya mana. Amma fa ni ban ce wai kai Fir'auna ba ne. Ina ba da misali. Fir'auna ma Allah ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Arma.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Fa Ƙwarai da gaske, mutanen banza ne dama wallahi. Fastakhaffa qaumahu, sai ya rena wa mutane su hankali saboda daƙiƙai ne. Wawaye ne, garori ne, shafuka ne, mutane ne, manjagarori ne. Wallahi saboda haka ya rena musu hankali. Fa aqa'uhu, sai suka yi masa da'a. Fa aqa'uhu, sai suka masa da'a. Innahum kanu qauman fasiqin. Allah ya dama tuntuni sun kasance mutane ne fasikai. Mutanen banza ne. Saboda haka da suka zo suka samu mutumin banza Fir'auna, ya rena musu hankali, sai dinga isar musu da sako suna ɗauka. To haka ne kuma wasu ma suke samun wasu mutane sun rena musu hankali. Amma in ba haka ba, ya za a zo a dinga wasa da hankalinka, a dinga ba ka wasu dalilai wanda ba nan ne mahallin zaman su ba. Wannan abu shine mahallin niza'i. Akwai mahallin niza wurin da ake ja'in ja. Akan me muke ja'in ja? Akan isti'ana ɗin nan. Muna ja'in ja ne da duk wanda yake ja'in ja da mu akan isti'ana da abin da mutum, wato kai isti'ana a gurin mutum wanda mutum ba shi da ikon wannan abu, akai muke ja. Amma wallahi mun yi 100 bisa 100, 1000 bisa 1000, miliyan bisa miliyan, sama da miliyan ma. In akwai mutumin da zaka nemi agaji a wurinsa wanda yake da ikon maka, halal ne, zaka iya nema a wurinsa, ya halatta, ba shakka, ba kokonto, ba wani ja'in ja, ba wata matsala. Yawwa, wani a ba mu taimako, wani taimakon noma, taimako ne, wani a ramin motarka, taimako ne, wani dan Allah taimaka mun da kuɗin magani, taimako ne, wani dan Allah taimake ni ka bani takalmin sawa. Duk wannan taimako ne wanda an yadda za a je a yi, za ka iya a wurin ɗan uwanka, ba hana ka. Amma Ka ce wani ina neman taimakon ka, ka yaye mun damuwar da nake ciki. Wani ina fama da talauci, ka yaye mun talauci. Wani ciwo ya shafe ni, ka warkar da ni.
الذي خلقني فهو يهدين.
Wa idza maridtu.
والذي يميتني ثم يحيين.
Na'am.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Amma Allah ya saka saboda lokaci. Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa Allah shine yake warkar da ni idan ba ni lafiya, ba wani ba. Amma sai wasu mutane suka yi wannan kokin daga don ko kuma kin kan akai ko kuma kin jahilci. Da riƙa dinga karanta wa mutane su abin da ba wannan ba. Har ma saƙon da na ji wani na bayarwa ɗin shi yana ma jahilta masu faɗan haka ne. Babu jahilci tare da su wallahi. Wallahi ba jahilai ba. Jahilci na komawa zuwa ga wanda ya ce musu shi jahili, su jahilai ne, shi ne babban jahili. Don ya kasa bambanta tsakanin isti'ana nau'i nau'i. Akwai al-isti'ana wanda ake bi ghairillah al-jaiza. Yusta'anu bi ghairillah fi ma a'tahu Allah al-qudra alayhi. Ana neman taimako a gurin wani Allah cikin abin da Allah ba shi iko kai. Amma ba a neman agaji ko taimako a gurin wani Allah wanda Allah bai ba shi iko kai ba. Saboda haka Allah ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan, kuma suka bautawa wasu allolin ƙarya kuma bayan Allah. La yakhluquna shay'an, ba sa halittar komai kuma ba za su iya halittar komai ba. Wa hum yukhlaqun, alhali su kan ma su ake halitta, ba su halittar Allah ne. Kuma wala yamlikuna li anfusihim darran, ba sa iya mallaka wa kansu cuta ma, wala naf'an balle amfani. Ba sa iya mallaka kansu cuta balle amfani. Wala yamlikuna mautan, ba sa mallakan wata mutuwa, wala hayatan ko rayuwa, wala nushuran ko tayarwa gobe kiyama. Duk ba su da mallakan ɗaya a cikin wannan. To don me za a bauta musu? Don me za a bauta musu? Don me za a kira su kuma bayan Allah? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Duk da ya san ya faɗi haka, amma ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Ka je karanta hadisi, hadisi da sahihu Muslim, hadisi Abu Hurairah, hadisi da 2664, ka je karanta shi. Magana ce ka nemi agaji da waye, ka nemi taimako wurin Allah. A'a, wato da yake ka nemi taimako wurin Allah yana gwada maka akwai bambanci tsakanin neman taimako wurin Allah da neman taimako wurin ɗan adam ko abin halitta. Saboda haka ka nemi agaji, ka nemi taimako wurin Allah cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah. Ka nemi taimako a gurin abin halitta kuma cikin abin da Allah ya ba abin halittan ikon taimaka maka da shi. To saboda haka wa'annan abubuwa guda shida da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta allolin ƙarya da ake bautawa koma bayan Allah, hujja ce yankakkiya da take gwada cewa ba su da cancantar a bauta musu, kuma dama ba su cancanta ba, kuma har abada ba za su cancanta ba. Ba su cancanta ba, kuma har abada ba za su cancanta ba. Da haka kar ku je kuna bautawa wani wadda ba Allah ba, kuna kiran wani wadda ba Allah ba. Afa man yakhluqu kaman la yakhluqu? Yanzu wanda yake halitta da wanda bai halitta za su zama daidai? Ba za su taɓa zama daidai ba. Ba yadda za a yi wadda ke halitta ka daidaita shi da wadda ba shi halitta. Ka ce yadda ake bautawa mai halitta, mahaliccin komai da komai, kowa da kowa, yadda ake bauta masa, ka ce a je a bautawa wani a ɗarar bakur, a dinga bauta masa irin yadda ake bautawa Allah, wanda shi ba komai ba a fannin bauta, da shi da summan da ke bola ɗaya suke. Ka ce a bauta masa tare da Allah. Kai baka yi wa kanka adalci ba, kuma baka yi wa Allah adalci ba, kuma wallahi baka kaddara Allah kaddara wanda ya kamata ka kaddara shi ba. Saboda haka Allah ya ce waɗanda suke bautawa koma bayan Allah, Allah ya ce babu abin da suka halitta, ba su halicci komai ba, su ne ma aka halitta, in ji Allah. Su ne ma aka halitta. To don me za a bauta musu? In an kira su ba za su iya amsawa ba, saboda sun mutu. Kai, waɗanda suke rayan a yanzu daga cikin waɗanda suke kiran ma, Ga su gaba da gaba, ‘yan ka roke su wani abu ba za su iya amsawa ba. In sun isa ka kira su a gabanka suna tsaye, ka ce musu cewa su azurta ka. Su ma karɓa suke yi. A kai kuwa ne kake faɗa malam? Me yasa suka ƙirƙiro hanyoyi daban-daban na interest wanda suke samun interest ɗinsu? Shi yasa ake ganin idan aka zo a ce sadaka uku, sadakan uku, sadakan bakwai, sadakan 40, har da 60 ko? A ku ba da 70? Saboda idan aka zo yi, me ake yi? Za a kawo ɗan yanka, zai sha romo baja-baja a gidansa, kuma za a ɗan bashi wani abu, to ga wannan malam ya sai manja da man gyaɗa, ko ba haka bane? To tun da haka ne malam, tun da haka ne, tun da har shi yakan iya bada abu, to don me kuma yake karɓa abu a hannun mutane? Ko dan Allah ya kowa waye ba ku ganewa ne? Lokaci ya cika. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. To lokaci yayi. Ba jira nake ba. To lokaci ya abu ne mai ka'ida.